To wallahi al'umma, kullum a ji tsoron Allah. Yanzu ku duba wannan baiwa Allah, sunanta na da Hudu. Sai da ta tashi daga nan ta kwashe shekaru a Saudiya, ta yi aikatau, ta yi komi, ta samo kuɗinta. Tana dawowa nan garin Kaduna a Rigasau ta sa haɗu da wasu miyagun dillalai, suka mata wayo, suka damfare ta kuɗi 3,800,000 a matsayin sun saida mata wani gida. Suka ce mai gidan yana prison, ya ce a sayar da gidan. Aka ba ta takardu da komai na sayan gida. Wai daga baya wai mai gidan ya dawo ya ce bai ma san an saida gida ba, kuma daga baya ma ya kai ta kotu yake cewa wai tana so ta ƙwace mashi gida. To na san aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
To, abin da ke tafe da ni, na zo ne in shigar da ƙorafi saboda a taimaka min akan wasu macuta azzaluman dillalai da suka nema su cinye min gida da suka saida min shi ta hanyar damfara kenan zan kira.
To mai kallo da sauraro zai so ya ji ya abun ya fara tasowa har ya zama yaudara.
To, abin da ya fara tasowa da maƙocinmu. Na dawo daga tafiya, ina so in sayi gida. Sai na gaya wa babana, na ce mai ina so in ɗan sami gida haka. Sai ce min to akwai maƙocinmu dillali ne, na yi masa magana zai sama mana gida. To sai babana ya mai magana, sai ya ce mai to shikenan, ba damuwa, za a sami gida. Da ya ce za a sami gida, sai muka ɗan jira shi haka kwana ɗaya biyu, sai ya zo ya ce mana an sami gida, mu je mu gani. Sai muka je muka gani, muka ce to gida ya yi amma ya yi girma, mu ƙarami muke so. Sai ya ce ai biyu za a raba, za a raba biyu ne, kowane ɓangare a saida shi. Muka ce to nawa ne kuɗin gida? Sai ya ce kuɗin gida miliyan 9. Miliyan 9, eh. Sai muka ce to ai yayi mana girma, ƙarami muke so wanda bai wuce 3.5 ba zuwa 4 haka, kar dai a wuce 4 ko ƙasa da hakan ma. Sai ya ce to shikenan, za a iya bincikawa, amma wannan dai iya kuɗin shi kenan. Sai muka ce to a bar shi kawai. Bayan kwana 3 an tsallake wannan, mu mun sallama shi ma an bar shi, mun ci gaba da harkokinmu. Sai ya zo da wani ana ce masa Kabiru Liman. Mu ba mu taɓa ganin shi ba ma sai rana. Sai ce to Kabiru Liman ƙanin mai wancan gidan ne da muka je muka gani. Ya ce a saida min da gida akan yadda na taya, 3,800,000. Sai na ce to alhamdulillah, an gode ma Allah. Sai suka ce to za mu ba da kuɗi. Sai muka ce to shikenan, su tafi, za mu tura, za su ba da account a tura. Suka ce kafin mu tura ma mu koma mu ƙara ganin gidan tukunna. Sai muka koma muka je dukanmu muka ƙara ganin gida da mata a ciki, nan ma da mata a ciki. Sai suka ce wannan ɓangaren shi an riga da an saida shi 4.5, amma shi wannan an sallama min a 3,800. Shi kuma ɓangaren mai gidan ne, matar mai gidan ce a ciki, mai gidan yana prison, an kama shi, za a saida gidan ne saboda a fito da shi daga prison. Sai muka ce to shikenan, ba damuwa. Muka ce ma matar bari mu shiga mu ɗan ƙara gani, ta ce ba damuwa mu shiga. Muka shiga duk muka duba muka gani. Bayan mun dawo gida sai muka ce mishi to gida yayi, mun duba mun ƙara gani. Ya ce ko ina yayi, ku dai ƙara gani. Muka ce mun ƙara gani fa, za a ba da kuɗi. Sai suka ce to za su tura account ɗin da za a sa kuɗi. Sai suka tura account aka sa kuɗi. Daga baya kuma sai suka zo suka tarar da mu a gida, tunda ba duka aka sa kuɗin ba, an sa 3,250,000, saura 600, 50,000 kuɗin dillanci, 600n. Sai suka zo har gida suka karɓa. Sai suka ba da takardun gida, aka yi rubutu da komai, aka ce an ba ma wa shi wanda ke cikin gidan, shi mai gidan, notice kenan. An ba shi notice ɗin wata 3. 18 ga watan 8 aka sai gida, aka ce zai tashi 18 ga watan 11. Sai muka ce to alhamdulillah. Suka tafi suka ce to za mu ba da kuɗin sa hannun mai anguwa da na sarkin dillalai da na hakimi. Muka ce nawa? Suka ce 20,000. Muka ɗauka muka ba da. Ya tafi da takardan, bayan kwana 2 suka dawo da shi suka ce ga sa hannu nan. Muka karɓa muka ajiye. To sai da lokaci ya cika, watan 11 ya kama, sai babana ya je ya gani. Tunda sun ce mana ba za ma a kai ban Allah yadda za a tashi. Watan 11 ɗaya ga shi sai ya je ya ga, ya sallama, sai aka fito, sai ce ya zo ganin gida ne da yarinyar shi ta siya, saboda wannan watan ne za a tashi, ita kuma za ta dawo. Sai mai gidan ya ce ai shi bai sai da wannan gidan ba. Ya baka sai da gida ba?
A shi bai saida gida ba, wancan ɓangaren ya siyar. Ya ce ka saida gida mana, an biya kuɗi da komai. Sai ce wane dillalin ne ya saida maka? Ya ce akwai maƙocina Auwalu. Kana da lambar shi baba? Sai ya ce mai eh. To kira shi. Sai babana ya kira shi, sai ya ji wayar a kashe. Sai ya ce to baka san wani dillalin ba? Ya ce a'a, ban san wani ba, akwai dai wanda suka zo tare da shi amma ni ban san shi ba gaskiya. Sai ya ce sunan shi Kabiru, ni ina da lambar shi, bari in kira ma shi. Babana ya ce ka san shi ne? Ya ce eh, na san shi. Sai ya kira mai shi. Sai ya ce Kabiru, ga wani dattijo ya zo wai karɓan gida, ganin gidan ƴar shi da ta siya an kusa tashi. Sai ya ce ba shi wayar, sai aka ba babana. Dattijo, ya aka yi ka zo yau 1 ga wata? Sai ya ce eh, na zo ne in duba saboda kun ce bara ma su kai bara su tashi. Shi ne na zo in gani sun tashin. Sai ya ce to ai lokaci bai yi ba, sauran kwana 17, ka tafi, in lokaci ya cika sai ku dawo. Sai ya ce to shikenan. Sai babana ya zo ya gaya min, sai na ce mishi a'a, ba zai yiwu ba, ba yanda za a yi ka sai da gida kuma ka ce baka ma san za ka tashi ba. Mu je dai. Sai ya ce to mu je gurin sarkin dillalai. Sai muka je muka samu sarkin dillalai, sai ya kira Kabiru da shi mai gidan. Sai mai gida ya ce shi bai sai da gidan shi ba. Sai Kabiru ya ce ba shi ya saida mana da gida ba, to an saida gida, mu tafi, ran da notice ya cika mu dawo. Sai sarkin dillalai ya ce a yi haka. Sai muka dawo. Ran da notice ya cika 18 sai muka koma. Muka je, sai matar muka yi sallama muka shiga, na ce maganan gida, sai ta ce su fa ba su sai da gidansu ba. Sai mijinta ya kira, sai ta bani, sai na ce gida na zo gani kuma har yanzu ba ku tashi ba, na zo a tashi a bani gida zan shiga in zauna. Sai ce shi fa bai sai da gida ba, wai waye ma ya saida min da gidan nan? Sai na ce wa ka sani? Kabiru mana, Kabiru Liman. Sai ce to in kira Kabirun. Sai na ce ai ka san shi, tare kuke, kai ka kira shi. Sai ya kirawo shi, ban san dai me ya ce mai ba, sai ga Kabirun ya zo. Sai ya ce ki fito, ba ni na saida miki da gida ba, dan Allah ki fito. Sai na fito daga waje, sai ya ce mu je ofishin sarkin dillalai. Sai na ce ya damuwa ne haka, damuwa ya yi yawa, ka ce a je nan ana ta yawo, kawai notice ya cika a bani gida mana in shiga in zauna, ina da yara. Sai ya ce dan Allah in yi haƙuri in bashi nan da kwana 5, ranar Lahadi in Allah ya yarda Abdulrashid zai tashi, wai sunan mai gidan ma kenan, zai tashi ya ba da gida ni in shiga. In yi haƙuri dan Allah in rufa mishi asiri, in yi haƙuri tunda Abdulrashid ya roƙi rufin asiri zai tashi Lahadi da daddare, dan Allah mu yi haƙuri. Sai muka tafi, muka dawo gida, sai gashi nan ya biyo mu, sai ya ce min in ba da 100,000 saboda ko da Abdulrashid bai tashi ba zai je ya kira 'yan sanda. Sai na ce ya da damuwa na sai gida kuma yanzu kana cewa in ba da 100,000, ni ba a gurinka na sai gida ba, ka tashe shi, kai ne zaka nemi kuɗi. Eh, dan Allah to ko aro ne in ina da shi. Na ce ba ni da 100,000, ba ni da hanyar su, to dan Allah ko 30,000 ne in taimaka, zai haɗa da na hannun shi saboda a fitar da Abdulrashid a cikin gida. Sai babana ya ce in ina da kuɗin in nema in bashi. Na ce ba ni da shi. Ya ce to in san yanda zan yi dai, tunda mu dai mun ƙosa a tashi a ba mu gida mu shiga mu zauna. Sai na nema 30,000 na ba Kabiru. Ranar Lahadi da magariba sai na kama kiran Kabiru in ji to yaya yau ne za a tashi, ni kuma gobe kai min alƙawarin zan zo in shiga gida, wayan Kabiru baya shiga. Mun kira, mun kira tun daga Lahadi har zuwa Monday wayan Kabiru baya shiga, ba ma samun shi. Sai na ce bari in je in shigar da ƙorafi ko Allah zai sa in samu waɗanda za su dube ni su taimaka min, saboda sun ya cutar da ni tun farko. Ranar Lahadin da ya zo, ranar Laraba da ya zo karɓan wannan 30,000, sai ya ce min in bi shi in yi duk abin da ya ce min. In ban bi shi ba, da abin da ya ce na yi, Abdulrashid dai ba zai tashi ba, kuma ni mace ce, ni babana tsoho ne, ba mu da ƙarfin da za mu iya ansan wannan gida, saboda duka 'yan sandan Kaduna da wasu alƙalai duk suna tare da su, ba ni da ƙarfin da zan iya ja da shi, sai dai a cinye gida kawai in haƙura, sun riga da sun cinye gida. Amma in na bi shi zai ƙwata gidana ya bani. To tun daga ranar da na ji ya faɗi haka, Monday da safe da ba mu same shi ba, sai na je na shigar da ƙorafi na Brekete Family. Na je na yi affidavit na kai, to sai suka ce min in yi haƙuri sai an kira, saboda suna da jama'a da yawa, suna bi a hankali ne, in yi haƙuri sai an kira ni. Sai na ce to ba damuwa. Sai na koma Talata kuma da safe, sai shi mai gidan Abdulrashid ɗin, ni ban ma san shi ba, Sai ya aiko min da sammacin kotu, wai ya yi ƙara ta akan zan ƙwace mai gida. Sai na ƙara komawa Brekete Family ɗin Laraba da safe, na je na gaya musu, sai suka ce to in je kotun, ranar shiga kotu in je. In na je in ce ni ma na shigar da ƙorafi Brekete Family, babu wani abu, in yi haƙuri in bi a hankali, in Allah ya yarda suna tare da ni. Sai na ce to shine na ce bari in ƙara kawowa nan tunda abin ya min yawa, ina da damuwa, ina da yara ƙanana marayu ne, babana kuma tsoho ne, ni ce cin su da shan su da komai, ban san ta inda zan fara ba, bani da kuma yadda zan yi, kawai ina neman dai a taimaka min a bi min haƙƙina.
Wani zai iya cewa an baki takardun gidan da kuma da sa hannu, kina tare da su?
An bani takardun gida da komai da sa hannu, ga su a hannuna.
To za mu iya ganin su?
Eh, za ku iya ganin su. Ga su a hannuna. Ga su.
To al'umma dai kun dai ji yadda Nana Hudu ta yi bayanin nan tire-tire. Insha Allah sai mun yi ƙoƙari mun ga yadda za a shiga maganar nan. Wallahi yanzu duniya ta lalace, ta yaya za ka ci gumin wani ka zauna lafiya? To al'umma, duk dai masu irin wannan case ɗin da masu damuwa za ku iya tuntuɓar mu. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin da za mu yi mu ga an shiga an fita domin kowa ya samu haƙƙin shi. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.